Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Daga cikin shawarwarin ku, malam, wanne ne kake ganin har wa'anne daga cikin su kake ganin har yanzu kila in aka dawo aka bi su abun nan za a samu sauƙi gare shi?
Wallahi babban matsala shi ne a kauce ma cin hanci da rashawa. Da zaran ya zama wanda yake jagora ko jagorori yanzu sun mai da wannan matsala ta zuba jinin mutane a matsayin damar su ta su ci kuɗin jama'a, a matsayin dama ta su yi siyasa, ba ran da wani abu wani mataki zai amfani.
Gaskiya.
So su ji tsoron Allah, su daina siyasantar da wannan lamari. Sannan kuma abun da duk dukiyar da aka ware daga federal government don tsaro a bayar da ita ga tsaro ba tare da an ɗauki wani abu daga ciki. Kuma tsaro wani abun da ana ba da haƙuri, ba zan ce jahilci ba ko kuma ƙin yadda a sani, shine tsakanin da Allah magana ɗauki bindiga a yi halbi shine mataki na ƙarshe na samar da tsaro.
Sai in duk wasu options ɗin sun yi failing.
Akwai option na ilimi. Yanzu daga wancan lokacin da zuwa yanzu, ina 'ya'yan ɓarayin da aka kashe? Ina matan suke? Sun zo marayu. Ba a raba su da daji, ba a kawo su a tilasta su karatu? Ko kuɗin da aka ware na education, na ilimi, ba za su iya wadatarwa a yi wannan abu ba? Don me za ka ɗauko kuɗin ilimi ka sa su aikin hanya? Don me za ka ɗauko kuɗin ilimi ka sa su aikin asibiti? Ka ɗauka yadda ake yin budget, kowane sector an mishi budget, kuma da shi ake ba da allocation.
Ƙwarai ku.
Kuma da shi ministries da parastatals suke rubuta memo, suke rubuta budget, su je su yi depending.
A ba su approval.
Da an ba da approval, to ta tsaya. Gwamna, kwamishina bai isa ya rubuta memo akan abun da provision na budget ba, a yi exhaust din budget nan daga farkon shekara har zuwa ƙarshe, a ce kuɗin nan ko 25 ko 20% ɗinsu ba a kashe ga harkar ilimi. Gwamna tun da shi yake da iko ya ɗauka ya karkatar da su zuwa wani abu. Da ka ilmantar da waɗannan yaran da ka kashe kuɗinsu ga wani abun, da ba zama ɓarayi ba. Da ka ɗauke matansu, aka ɗauke su ko za zuwa IDPs ko wani abu, aka koya musu wata sana'a.
A koya rehabilitation, a koya musu
a yi rehabilitation, da sun rabu da mazajen da su kansu ba su a ce sun rayu da su suna tayewa. To babu wani provision. In ma kana so ko baka so, ka zama a enclave ɗin da baka iya fita. In ka fita baka da makoma. To in baka da makoma, me yake faruwa? Sai ƙara multiply ɗin number ɗin wanda za su ɗauka bindiga ake yi. In ka so bindiga 1000 don ka yaƙi ɓarawo, to an yi recruit ɗin mutum 1000 sababbi saboda sakaci da masu mulki suka yi na rashin ɗaukar matsa. Yanzu misali, gwamnoninmu na Katsina da Zamfara sun fi kowa bugun gaba cewa su ba za su yi sasanci. Su sun san abin da ake yi sasanci ko su ba su sani ba? Sun sani da gangane ba za su yi ba. Sasanci baya nufin a daina zuwa ana kashe barayi ana yaƙar su. Sasanci baya nufin a rungumi barayi a zauna tare da su. Sasanci na nufin wane ne yake cikin wannan matsalar ba don yana so ba, wani provision kan mishi.
Good.
Wannan an sace shanun shi, ko kuma wannan manomi ne an ji an hana shi noma.
To wani tanadi kan mai?
Wani tanadi kan mishi? Ba ka creating wani zone da wannan wanda aka sace ma shanu, wannan wanda aka zo aka hana noma saboda rashin ɗaukar mataki na gwamnati, sai kuma suka koma makiya makiya a matsayinsu na ƙabilu. Shi ma wannan da bindiga ake maganin shi?
Wallahi bindiga ba ta yi.
Eh?
Ba ta yi.
Sai ka kawo su, kai wannan victim ne, kai ma wannan victim ne.
To.
Me ka iya kiwo?
To.
A canza mishi wuri, a kai shi wani safe zone ɗin da wannan ana iya bashi tsaro da nage uku, huɗu, biyar ga irin kiwo na zamani, zai rayu.
Zai rayu ƙwarai ku.
Wannan manomi ne, ɗauka shi kai ko aron wurare ana yi a Wasu ya ɗauki mutane mu a kai su yi noma. A transporting nasu dawo.
Wani ma yadda bai dawa ya samu
Ka gane? An solve wannan matsalar. Wannan ba reconciliation ba ne?
Reconciliation.
To amma kawai ko ba su da masu ba shawara ne, da an ce Sulhu, kawai suna nufin a yan sa kai su aji bindigogi, sojoji su daina yaƙi ɓarayi.
sulhu.
Duk duniya ba wanda zai gaya maka cewa ga criminal can bai aji bindiga ba, ka ce kuma shi nan a zo a rungume shi ana lallashin shi.
Zai
Ba wannan ba ne. A'a, a zo a creating safe zones. Safe zones, wannan wurin an san cewa shi yana da maximum protection da security. Wannan ai da a zo a yi kiwo, kamar magana ranching din da ake yi, Da magana cattle ranching, da magana livestock, da an ware wannan wurin, duk wanda zai wurin an censoring nashi, ba ɓarawo ba ne, ba bindiga wannan yankin, an tabbata su koma nan wurin.
cattle ranches.
Yankin da kuma ka ɗauke shi war zone, shikenan, da manomin da yake wurin da makiyayin da yake wurin, in ba su suka dawo safe zone ba, sai a yaƙe su. As simple as this.
Gaskiya.
Sannan don ɓarawo yana sata, ɗan ɗan shi ya cancanci a mishi hukuncin sata?
Very logical. Gaskiya bai.
Eh, ka ɗauke ɗan shi ka raba shi da shi ko duk da ƙarfi.
Tun da kila shi ma bai jin daɗin abin da uban shi.
Ka kawo shi tun bai da hankali, sai ka zo ka ɗora shi bisa wata rayuwa. Ko zai tashi mutumin kirki, ya yi karatun addini, ya yi karatun boko, an ɗora shi kan sana'a. Ba kuɗin waɗannan abubuwan ne? Ina kuɗin welfare da ake ware?
Wallahi akwai.
Eh?
Akwai.
Da kuɗin ilimi kawai, Ministry of Education, da kuɗin su kawai, idan ba ana diverting ɗinsu ba, ana misappropriating ɗinsu, za ka ɗauki duk waɗannan mutane ka rehabilitating su, ka sa su makaranta su yi karatu.
Ila Ministry of Youth ta ba su jari na skill ake.
Kuɗin za ka kashewa ka ɗauko sojoji ba iyaka, ka sau bamamai ba iyaka, ka sau mota ba iyaka. In ka kashe rabin su, ka ilmantar da waɗannan yara, ba za su yi sata ba.
Gaskiya. Agreed.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.